Wayan an ce kishi, me shi a gurin mace? Kishi yana daga cikin ɗabi'u ko halaye ko wani yanayi ko wata sifa da take kasancewa ga ɗan adam, dukkanin mutum. Kai, zan mu iya cewa ma dukkanin wata halitta wadda take mai rai motsi, mu ce dabba, wadda take bayuwa zuwa ga mutum a cikin zuciyarsa ya ji yana jin damuwa ko yana jin ƙaiƙayi ko yana jin wani ciwo na ganin cewa ko dai zai rasa wani abu wanda yake mai muhimmanci, mai tsada, mai daraja a gurinsa, ko kuma cewa za a zo a yi tarayya da shi a cikin wannan abun wanda yake mai muhimmanci a gurinsa, ko kuma za a taɓa mutunci da kimar wannan abu wanda yake mai daraja a gurinsa. Shi yasa sai mutum ya kishin addininsa, ba zai so a soki addinin Musulunci ba. Sai mutum ya kishin garinsu, idan ana magana akan garinsu da abin da yake mummuna ko cin zarafi ko tozarci, sai ya ji babu daɗi a ransa. Sai mutum ya kishin ƙabilarsa, saboda in an faɗi wani abu mara daɗi, an ce 'yan ƙabila kaza masu kaza, sai ya ji zuciyarsa ta motsa. Ko mutum ya kishin ɗan uwansa musulmi, ko baki santa ba, bata san ki ban, kin ga ana mata ba daidai ba, sai ki ji kina jin me babu daɗi, saboda wannan ɗabi'a ta kishi ɗin, saboda kun haɗu akan wani abu wanda za ki ba wannan abun kariya, saboda wannan abun yana da kima, yana da daraja a gurinki. To sai dai ana maganar kishi, ina jin ko furta kalmar kishi aka yi, kan a tuna namiji sai an tuna mace so kaza, saboda wannan ɗabi'a ta fi yawa a gurin mata, ta fi kaifi, ta fi fitowa fili, saboda irin ɗabi'arsu da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su a kai da kuma rauni da suke da shi. Kuma za mu iya ƙarawa mu ce saboda yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta a shari'arsa na ba da dama da yi kasantuwar cewa namiji zai iya haɗa mace ɗaya zuwa huɗu a ƙarƙashinsa, sa'ilin da mace ita kuma ta san wannan namiji guda ɗaya ne, duka waɗannan matan sun yi musharaka da ita akan wannan miji ɗin. Don haka ita nata sai ya fi fitowa, saboda ita tana da dalili, tana da hujja da wannan kishin nata la'alla zai fi zamantowa ya bayyana a fili sama da yadda shi namiji yana da wannan amincin na cewa ita shi kaɗai yake da ita, sannan kuma bayi da wani abokin munafasa a kanta matsawar wannan matar matar shi ce ta aure. To wannan a taƙaice za mu iya cewa kamar shi ne ma'anar kishi da kuma yadda yake a gurin mace.